Abin da nake so, wannan abubuwan da aka gani da mala'iku da suka zo da tsuntsaye da abubuwan da aka gani na haihuwarsa alaihi salatu wassalamu, wato irhasatu ne na annabtarsa alaihi salatu wassalam. Kuma wa'annan abubuwa wanda duk aka gani ɗin nan na zuwan mala'iku da jin maganganu iri-iri suna magana ne akan cewa wannan bawa mai daraja ba fa wasa zai zo yi duniya ba. Sannan duk halittu da aka gani an yaye kaza, an yaye kaza, a ga tsuntsaye, a ga wane ne, a ga wuri ya buɗe, an ga haske, an ga tafiya ta kwana da barkatai, duk an gansu. Abu ɗaya ne, cewa Allah da ya halitta alam gaba ɗaya ya tsara shi bin Allah yake duka. Rana da ya wana ta ya saita ta tun daga ran da aka dace ta har yau ba ta taɓa sabo ba. Sama da aka ce ta tsaya inda take ba taɓa sabawa ba, ƙasa ta tsaya, komai daidai ke tafiya. Amma abin da ya fi komai a gurin Allah a cikin halittarsa shine mutum, sai ya zama ya kangare, ya ware, duk halittar Allah ba ta ƙaunarsa, kuma shine shugabanta, yana yin abin da iga dama, ina lalata. Wato sai ga wanda zai zo, duk sauran da suka wuce annaba alaihi salamu zuwa suka yi su nusar, amma shi Allah ya bashi zai kaɗo abin ida da shi kan saiti, ya saita tsakanin kangararre, ya kuma daidaita tsakaninsa da mahallicinsa, ya kuma shiga cikin ayarin sauran yan uwansa abin halitta su ba Allah. Shi sa duk sauran halitta suke munna zuwan Annabi alaihi salamu, saboda zai zo ya sasanta tsakaninsu da shugabansu shine mutum, ya saita su, su daina kin, su daina jin bakin cikin masu, wato shugabansu ya saba wa mahalicci, yana abin da ya ga dama, za a zo a saita shi komai zama daidai. Shi sa duk halittar duniya ta karɓa take murna, saboda ga mai sulhu ya taho zai gyara komai. Akwai abin mamaki a cikin abin, wato sai dai kawai mu wuce.